Tambayar su shine, mace ce tana al'ada, lokacin da take al'ada kuma sai Allah ya taimaka ana gobe za a ɗau azumi, da daddare sai al'adar nan tata ta tsaya. Da al'adar nan tata ta tsaya, to amma bata samu ta yi wanka ba saboda da daddare ne. To tambayar da suke yi, shin za ta iya yin sahur ta ɗau azumi, shikenan gobe sai ta yi wanka? Wato idan har ya zama na cewar ta san cewa al'adar ta ta dama kwana 7 take yi ko kwana 5 ko kwana 3, kuma dama wannan ranar da jinin ya tsaya kwana 3 ya cika ko kwana 5 ɗin ya cika ko kwana 7 ɗin ya cika, ma'ana kwanakin al'adar dama sun zo ƙarshe, ba ta tunanin al'adar za ta dawo bayan ta ɗau azumi, to babu laifi, za ta iya ta yi wanka. Idan ta yi wanka a wannan lokaci, a za ta iya, afwan, ta yi sahur ɗinta. Idan ta yi sahur ɗinta, ta ɗau niyyar azuminta, ta tashi da azumi, idan gari ya waye sai ta dafa ruwan ɗumi, sai ta yi wanka, shikenan kuma sai ta ci gaba da sallah. Wannan shi ne abin da za a yi insha Allah. Sannan a ciki sallar asubarta, tunda ta riga ta samu tsarki, to za ta yi sallar asuba ta wannan wayewar garin da za ta, ta wannan wayewar garin ranar azumi. Amma idan har daren ya ɗan shiga, mangariba da isha ba sai an yi su ba. Amma idan daren bai shiga ba sosai, lokacin isha bai wuce ba, ma'ana ba a wuce ƙarfe 9 dare ba ko 10, to za ta yi magariba da isha. Wannan shi ne insha Allah. Wallahu a'lam.